Al'ummar Hausa.
Mai gida, ina son ka min bayani akan matsalar buɗewan gaba da kuma warin gaba wa 'ya mace.
Haƙiƙa buɗewan gaba matsala ce mai girma ga 'ya mace, domin kuwa hatta wasu ma'aurata tsakaninsu, ita na farko ba za ta ji daɗin saduwa da mijinta ba, kuma shi kanshi mijin ba zai ji daɗin saduwa da ita ba har ya kai ga ya gamsu wanda ya kamata, domin gaban nata ya riga ya buɗe, ko da ya zo kawai zarar sai ga san kwaroro, ba zai ji daɗin tarawa da ita ba. Kuma hakan zai iya sawa namijin ya zama ya ƙaurace mata idan tana da kishiya, har ya kasance ya janye jikinsa a kanta, domin me? Baya jin daɗin kwanciya da ita yacce ya kamata. Abubuwan kuma da ya kamata a ce mace mai irin wannan matsala, akwai abubuwan da ya kamata a ce ta nema wurin ganin ta kuɓuta daga wannan matsala. Abubuwan nan kuma su ne ganyen magarya da kuma ganyen bagaruwa. Za ta same su, ta wanke su, ta daka. Bayan ta daka su, ta samu ruwa ɗan kaɗan ta jiƙa su a ciki, sai ta samu lemun tsami guda ɗaya ta matsa a ciki, sannan ta nemi sabulun salo sai ta sa shi ɗan kaɗan a ciki, ta samu auduga ko kuma tsumma mai tsaftatacce mai kyau, ta rinƙa wanke gaban nata da shi, tana wanke shi sosai tana abu. To insha Allahu wannan za a dace, kuma insha Allahu da warin gaba da shi buɗewan gaban duk za a yi maganin su. In dai matsi ne wannan lafiya lau, gabanta zai matse kuma za ta ji daɗin haka yadda ita kanta wurin saduwa za ta ji bambanci, kuma shi kanshi mijin nata zai ji daɗin saduwa da ita yacce ya kamata, har su biya ma kansa buƙata yacce. Mun gode da kasancewa da mu, sannan ku subscribe don samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Sannan ku yaɗa wannan bidiyo wa abokai da 'yan uwa domin su masu amfana. Mun gode. Al'ummar Hausa TV ta ku ce.